Wato makarantun jihar Kano suna cikin wani hali da ni kaina ban san cewa lalacewar tasu ta kai haka ba sai jiya da mutane suka dinga turo min da girma gwamna wanda ya raɗa su ba su dinga kai masa rahoto. Wala Allah suna mai da hankali ne kaɗai akan makarantun da aka gyara, wala Allah ba sa jawo hankalin shi akan makarantun da suke buƙatar.
Kana ganin kamar su SR ɗin da gwamna ya naɗa kamar sun gaza kenan wajen kai masa rahotannin da ya kamata su kai mai?
Sun fi mai da hankali akan wajen yaɗa ayyukan da ya yi a maimakon waɗanda bai yi ba. Tunda idan har aikin su ya social media su ɗaya su bi gwamna ya ce a yi, kenan kaga bai san halin da ragowar makarantu suke ciki ba. Wannan shine assumption dina. So sai nace tunda haka ne, me zai hana mu kuma mu taya su aiki, su su dinga ɗauko rahoto suna yaɗa abin da aka gyara, mu kuma ta wani ɓangaren sai mu dinga ɗauko makarantun da suke cikin wani hali suke buƙatar gyara, muna jawo hankalin mutane da mai girma gwamna. Kaga wala Allah aikin namu sai zama hand in hand, mu muna kawo waɗanda ba a yi ba, su suna kawo waɗanda aka yi.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye muna tare da Ismail Awal, ɗaya daga cikin matasan jihar Kano da ya naɗa kansa a matsayin mai ɗauko gwamnan Kano rahoto a ɓangaren ilimi mai zaman kansa. Ma Ismail, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka da an wuni lafiya aiki.
Ko menene dalilin da ya sa ka naɗa kanka a matsayin SR a ɓangaren harkokin ilimi ga gwamnan Kano?
To, farko dai kamar yadda ka faɗa, ni ɗan Kano ne kuma mai kishin jihar Kano ne, kuma daɗin daɗawa ni masoyin gwamnan jihar Kano ne Abba Kabir. Abin da ya faru shine ni tsohon ɗalibin makarantar New Science College ta nan kan titin gidan gwamna. Wadda kwanaki bayan ɗan Bello da kowa ya sani ya yi rahoto akan irin lalacewar da makarantar take ciki. Gwamna ya bada umarni cewa a gyara. So kamar kwana 2 da suka wuce an ƙara samun yaduwar hotunan makarantar Technical College, ɗaya daga cikin technical college da muke da su a Kano. Bayan wannan hotunan sun fita, again sai na ga mai ba wa gwamna shawara a Malam Ibrahim Adam ya wallafa cewa bayan ganin rahoto da gwamna ya yi, ya ba da umarnin ita ma wannan makarantar a gyara. To a lokacin sai nake tunanin cewa to wala Allah mai girma gwamna wanda ya raɗa su ba su dinga kai masa rahoto, wala Allah suna mai da hankali ne kaɗai akan makarantun da aka gyara, wala Allah ba sa jawo hankalin shi akan makarantun da suke buƙatar.
Kana ganin kamar su SR ɗin da gwamna ya naɗa kamar sun gaza kenan wajen kai masa rahotannin da ya kamata su kai mai?
Sun fi mai da hankali akan wajen yaɗa ayyukan da ya yi a maimakon waɗanda bai yi ba. Tunda idan har aikin su ya social media su ɗaya su bi gwamna ya ce a yi, kenan kaga bai san halin da ragowar makarantu suke ciki ba. Wannan shine assumption dina. So sai nace tunda haka ne, me zai hana mu kuma mu taya su aiki, su su dinga ɗauko rahoto suna yaɗa abin da aka gyara, mu kuma ta wani ɓangaren sai mu dinga ɗauko makarantun da suke cikin wani hali suke buƙatar gyara, muna jawo hankalin mutane da mai girma gwamna. Kaga wala Allah aikin namu sai zama hand in hand, mu muna kawo waɗanda ba a yi ba, su suna kawo waɗanda aka yi, tunda duka biyun suna buƙatar duka. Kun ka duba duka abubuwan guda biyu ana buƙatar. Wato makarantun jihar Kano suna cikin wani hali da ni kaina ban san cewa lalacewar tasu ta kai haka ba sai jiya da mutane suka dinga turo min makarantu.
Ba ka ganin kamar a matsayinka wanda kake bayyana cewa kai masoyin gwamnan Kano ba, gwamnatin ba ta ga kamar zagon ƙasa kuke mata ba?
To, ka san kowa da yanda yake kallon abu. Kamar yadda na faɗa, gwamnan ne ya nuna cewa idan abubuwa suka zo social media yana ɗaukan mataki. To da haka mu da na farko dai mu ba ma'aikatan gwamna bane, kamar yadda na faɗa sai jiya, kamar yadda kuma na faɗa, ba ina yin aiki ne don a biya na albashi, ba na buƙata. Kawai mu abin da muke buƙata shine gwamna ya gani ya ɗau mataki, ya ɗau gani ya ɗau mataki. Kuma abin in kana magana in ana ganin mutane za su gaza, idan gwamna ya yi acting akan waɗannan makarantun, ina gani ma shine zai taimaka wajen mutane su ƙara zaɓen shi, saboda kamar yadda muka zai gwamna zai ƙara tabbatar da mutane cewa kallon da suke yi masa na cewa shi mai jin koken al'umma ne, lallai lallai haka yake. Wala Allah idan aka zo aka ɗauko makarantun da lalatattu gwamna ya gyara, dukan mu za mu zo mu yabi gwamna, dukan mu za mu zo mu yaɗa hotuna, dukan mu za mu zo mu yaba mu irin aikin da ya wajen gyara shi. Kaga kamar a maimakon ya zama na kasu, sai ya zama ma kamar mun yi portraying positive image din mai girma gwamna a matsayin wanda yake jin koken mutane kuma yake acting a kansu kuma yake gyara makarantu. Kuma kar ka manta dama shi dai wannan mai girma gwamna shekaru 2 da suka wuce ya yi declaring state of emergency akan harkar da ya shafi.
To ya baka kallon cewa tun daga lokacin da ya ce ya ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi, baka ganin an samu kamar wasu ci gaba masu tarin yawa a ɓangaren?
Alhamdulillah, an samu canje-canje tun da yanzu kamar ko a farkon hirar na ina baka labarin cewa Ga makarantar Science College nan, ga technical nan ta kusa da ita. Yau da safen da ma na ga abokan aiki na SSR masu albashi suna ta fito da aikace-aikace na wasu makarantun da aka gyara.
Tun bayan ayyana wannan abin naka da kai a matsayin mai ɗauko gwamna rahoto na sa kai, matasa da dama sun goyi bayan ka inda suke ta fito da ayyuka. Ya kake ganin yadda al'ummar jihar Kano suka karɓi wannan tafiya?
To, al'ummar jihar Kano gaskiya da gaya maka jiya jiyan nan kaga na sanar, shi ma kuma da yamma ne na sanar. Amma ina gaya maka, idan na nuna maka yawan mutanen da suka turo min hotunan makarantu da yanayin da makarantun unguwannin su suke ciki, za ka yi mamaki. Ina gaya maka, idan zan yi posting, a ce kullum zan yi posting makaranta ɗaya daga yau zuwa wata mai zuwa, ba zan ƙarar da hotunan da nake da su a wayata ba. Shi kaga wannan ya nuna kuwa na wannan kamfen da muka fara, da kuma nuna cewa daman su ma waɗannan mutane daman suna cikin halin takaici na yanayin da makarantun su suke ciki, kuma suna su kamar sun samu wata channel ne da za su miƙa ƙorafinsu na rashin na takaici da suke da shi da halin da makarantun su take ciki. Kuma in Allah yadda za mu ci gaba da watsawa har Allah ya sa mai hankalin mai girma gwamna ya kai.
Zuwa yanzu me kiranka ko saƙonka ga su SR masu albashi?
To, su SR masu albashi, kamar yadda nake ta faɗa, ya kamata su gane ba niyya ta na zo na yi adawa da mai girma gwamna wanda yake biyan sa albashi ba, kuma niyya ta ce na zo na nuna cewa ba sa aiki. A'a, abin da ya kamata su kalla shi ne su kalle na matsayin wanda ya zo ya taya ta aiki. Ni zan so a ce yau idan na ɗauki makaranta, muka ɗauki makaranta, dan mu muna nan muna building team ɗinmu kamar yadda suke da yawa, mu muna nan muna collecting data na mutane wanda za su taya mu wannan aikin. Idan muka saka makaranta ba muka saka makarantar da ba a gyara ba, ina ma a ce idan muka yi haka, su kuma masu albashi za su ɗauko su ce, "Ok, bayan kwana kaza Fara gyara ta.
an gyara."
Wallahi mu za mu fi kowa jin farin ciki akan wannan. So dukan mutum mai girma gwamna aiki muke. Su suna ɗauko wanda aka yi suna nunawa, mu ko muna ɗauko wanda ya kamata a yi muna nunawa don mu ji hankalin mai girma gwamna.